يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 19 ko kuma muna 9 ga watan 2, 2024, 28 ga watan Rajab, hijira 1445. Za mu tashi babu ƙaunin lahi ta'ala, afa aminu makarallah fala ya'manu makarallah illa alqaumul khasirun. Wa qawlihi wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun. Wa ibn Abbas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama su'ila anil kaba'ir faqal ash-shirku billah wal ya'su min ruhillah wal amnu min makrillah. عن ابن مسعود قال: أكبر الكبائر الإشراك بالله والأمن من مكر الله والقنوط من رحمة الله والرأس واليأس من روح الله. رواه عبد الرزاق. Wannan babi yana magana ne akan wasu matsaloli guda biyu masu hatsari. Matsala ta farko, fidda rai da tsammani daga samun rahamar Allah. Matsala ta biyu, sa rai lalle sai an maka rahama. In ga hatsari biyu kenan. Ka ji ba za a yi maka ba hatsari ne, ka ji lalle sai an maka ma hatsari ne, don ba kayanka ba ne. Duk ibadarka, duk ƙoƙarinka, duk dagewarka, duk ijtihadinka, sai da rahama Allah za ka shiga aljanna. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ce babu wani mutum da zai shiga aljanna sai da rahamar Allah. Suka ce ko kai? Ce ni ma da rahama Allah zan shiga. Saboda in aka ce za a yi maka keke da keke, a yi maka hisabi, a yi maka bincike, a yi maka bankaɗe, a yi maka tonan silili, a yi maka tonan asiri, a bi ka gaba gaba, ba za ka sha ba. Kawai Allah sai ya yafe, ya kau da kai, ya afuwa, ya rangwame, ya ce a wuce. Amma aka ce abu diddigi, a yi lissafi, to ba wanda zai kai labari. Saboda haka wani in ya ga wasu nassosi da wasu ayoyi da wasu hadisai masu tsoratarwar gaske, sai ya ji kai, anya zan shiga aljanna? Har sai su kai shi tiƙewar da zai ji cewa fa ba zai samu rahama ba. Wani kuma ya ji wata falala, ya ji falala, ya ji falala, ya ce kai, sai fa mun shiga. Wasu ma an ka kula har wasa suke da wuta da aljanna. Aji mutum yana in wane baya aljanna ba zan shiga ba, in kuma wane yana wuta zan shiga. Ko mutum ya ce wa Allah, ni fa ba ruwana da aljanna ka, ba ruwana da wutarka, kai kawai nake so, duk inda kaga dama ka saka ni, in dai kana so na, ka sa na a ko ina. Wannan ladabi ne? Tunda Annabi alaihi salatu wassalam nas'aluka jannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amalin, wa a'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amalin. Ai an koya maka addini. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, raghaban wa rahaba. Suna roƙon Allah da kwaɗayi da tsoro, suna roƙon Allah da sa rai da fata. Kana fata, kana sa rai, kana tsoron zunubinka, Kana kwaɗayin rahamar Allah. Shi yasa waɗannan abubuwan guda biyu su suke tankaɗa aƙidu guda biyu. Aƙidan Khawarij, masu kafirta musulmi, masu kashe musulmi, saboda mun aikata laifi sai su zo har masallaci su kashe mu. Saboda ka aikata laifi a zatansu ba za a maka rahama ba, sai su zo bakin titi su sa wuƙa, su kabbara, su yanka liman, su yanka malami, su yanka musulmi, su ɗana bam a masallaci, a cikin kasuwa. Wai saboda a gurinsu mun fita musulunci, saboda ba mu ba aƙida irin tasu ba, sai su dinga kashe musulmi. Irin waɗannan su ne waɗanda nassosin tsoro suka angiza su zuwa ga yi wa kowa hukunci da cewa ba musulmi a duniya. Su kuma aƙidan irja, murji'a, su kuma suna cewa ai tunda an ce man qala la ilaha illallah dakhala aljanna, man mata ala la ilaha illallah dakhala aljanna, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Saboda haka kaje kai sha'aninka aljanna, sai ka shiga, kaje kai ta sha'aninka insha Allah. Ba dai ka ce la ilaha illallah, to je ka kai sha'aninka. Kaga waɗannan sun sa maka me? Sun sa maka kwaɗayi har kwaɗayin ya wuce gona da iri. Waɗancan sun sa maka tsoro har tsoron ya wuce gona da iri. To me ake so? Khaufan wa tama'a. Kana kwaɗayin, kana tsoron. Kuma rayuwar duniya ma haka ake gudanar da ita, bainal khawfi war raja. Yanzu ka je zaka siyo kaya ko kuma ka kasa kaya a kasuwa, ai kana sa ran zaka siyar, kana tsoron kuma ba za ka siyar ba. In kana tafiya, kana sa ran ka sauka lafiya, kana tsoron kuma ko wani abu ya faru a hanya. Khaufu daraja, rayuwar gaba ɗaya duniya ma khaufu daraja ce. Yasa aka tanadi me? Aka tanadi masu kashe gobara, saboda ko gobara za ta iya faruwa, saboda khaufu. Saboda haka rayuwarmu ta musulmi ba ma fidda tsammani daga samun rahamar Allah, ba kuma ma jin cewa lalle sai an mana, amma muna sa rai, muna roƙo, muna tawassali, muna fata, muna magiya, muna fadanci ai mana, ba dan mu ba, ba dan aikin mu ba. To shi al'amnu min makarillah da kuma al-ya'su min rahmatillah kala biyu ne. Akwai al'amnu da zai sa ka cire ainihin kwata-kwata ba ka son komai a wajen Allah, wannan kafirci ne. Da Allah ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah, duk masu buƙata ne ko a wajen Allah. Wallahu huwal ganiyul hamid. Allah shine al-ganiyu al-hamid. In yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. Ya ga dama sai ya share ku ya zo da wasu. Amma zalika ala Allah bi aziz. Da haka asalin buƙata, Allah ya yi mu ne masu buƙata. Muna buƙatar mu ci, mu sha, mu bacci, huta, mu tsawo, mu girma, mu mutu. Muna buƙatar kulawa. Allah yana kulawa da mu, rabbil alamin, mai kula da halitta. To amma rauni zai iya samun mutum saboda saɓansa ko laifinsa, kamar yadda wani mai wa'azi ya wuce wani yana saɓo, sai ya ce masa ka daina, ba kyau. Ya ce to na gode malam. Ya kuma ganinsa gobe yana da yin, ba kai ne wa wa'azi jiya ba? Ya ce na ji malam, ai na ji. Ce to bari. Ya ce to na bari, na gode. Gobe ma sai ta tarar da shi a gurin, sai ce wallahi tunda na maka wa'azi so ɗaya baka ji ba, ne maka wa'azi so biyu baka ji ba, ne maka wa'azi so uku baka ji ba, to wallahi Allah ba zai maka gafara ba. Kun ji inda malam ya taɓargaza. Sai mai saɓan ya mutu, malamin ya mutu. Sai Allah ya ce wa malamin, haka na ce, haka na tura ka ka gaya mutane? Na tura ka ka hana mutane ka shiga tsakanina da su? Ta ne kawai kai wa'azi da shiriya da karɓa da aikatawa ba a hannunka ba yake ba. In alaika illa albalagh wa alaina alhisab. Allah ce ban tura ka kai hisabi ba, ka faɗa kawai, wa zai aikata wa bai ba zai aikata ba bai shafe ka ba.
To kai da kace ba zai shiga aljanna ba, shi ya tafi aljanna. Kai da kace kuma ba zai shiga ba, kai ka tafi wuta. To haka duk iya wa'azinka kaka ce wa mutane dan suna sabo ko suna laifi Allah ba zai musu gafara ba. Ka tsoratar da su zunubinsu kuma ka kudaitar da su rahama Allah, ka ƙyale su. Wanda ake ga a cikin tabi'ai yayi taɓargaza mai yawa shine Hajjaj bin Yusuf Saqafi. Ana ƙirga ya kashe mutane 10,000 a cikin su haddasa habbai. Shi ya datsa kan Abdullahi ɗan Zubair, ya kuma rataye gawarsa sai da ta shekara 3 a bakin ƙofar shiga Maka. Ya kuma tura mahaifiyarsa da kan Asma'u bintu Abubakar, ya ce ga kan ɗanki nan. Ya yanka tabi'i shugaban masu tafsiri Sa'id bin Jubair. Ya kuma je ya sa aka soki kafa Abdullahi dan Umar da guba. Ciwo ya kama shi sakamakon gubar ya rasu. Ba irin taɓargaza da bai ba akan mulki. Amma da aka ji ba shi da lafiya, sai jama'a suka yi ta murna, Allah kai maza ka kashe shi, kai maza ka kai shi wuta. Ya samu labari sai ya zo ya hau mumbari, kuma shine limamin garin. Ce ya jama'a, na san dukkan ku nan ba mai tausaya mu, ba mai fatan na warke, duk fata kuke na mutu. Sannan dukkan ku ba mai sa ran zan shiga aljanna, duk fata kuke Allah ya sa ni a wuta. Ce na sani ko ba ku faɗa ba. Ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, sun ce ba za ka yi min gafara ba, to ka kunyata su. Shi yasa da Imamu Zahabi ya zo tarjamarsa bayan ya la'ance shi, ya tsitsine masa, ya zazzage shi, ya ce to amma tsakaninsa da Allah ba abin da ya shafe mu. In sha'a azabahu wa in sha'a gafara lahu. Yace tare da wannan tabargazar tasa ko mutum ne mai son Qur'ani, mai girmama Alqur'ani, mai girmama mahaddatan Qur'ani, mai kwana tilawa da sallah, ko mai kashe mutane. Da haka mun san yayi taɓargaza, yayi laifi, yayi barna, yayi kaza, ya ce yana da wata hasana, amma hasana in ka duba sayyi'arsa zaka iya za ta lulluɓe hasana tasa, amma duk da haka ba za mu shiga tsakaninsa da Allah ba. Sannan shi ya san ina ya kamata ya saka shi. Kan mu je mu ce Allah ba zai masa gafara ba, ya masa. Ba ruwanka, duk wanda ya mutu da tauhidi, duk saban da yake yi, kakka ce Allah ba zai masa gafara ba. In ka ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da masu laifi, da yadda yake jan hankalinsu da musu wa'azi da faɗakar da su, sai ka ga mu ba ma buɗe masu laifi irin waɗannan ƙofofin. Duk saboda kada su fidda rai, su fidda tsammani cewa tunda sun yi kaza Allah ba zai yafe musu. Sai ce a'a. Da haka malam ya kafa hujjoji guda huɗu a cikin wannan tarjama. Hujja ta farko shine ayar Qur'ani suratul A'raf aya ta 99, afa aminu makarallah. Allah ya ce shin sun aminta da makaru na Allah, da shirin Allah da tanadinsa, suna jin ba abin da zai faru kenan? Sai ya ce fala ya amanu, babu wanda zai amince wa makarallah, shirin Allah, illa alqaumul khasiruna, sai taɓaɓɓun mutane. Tunda Allah ya dangana amnu da makarullah akan cewa masu yin haka taɓaɓɓu ne, wannan ya nuna mana kenan mutum kada ya saki jiki. Kakka saki jiki, ka ji tsoron yana da kyau, kakka saki jiki. Don wasu abubuwan da suke yi suka ji mutum yana ba aljanna ba ce, kayan masu kwaɗayi, ba ruwanmu da wata aljanna, ku kuke yin bauta don a sa ku aljanna. Ka ji wai Allah yake ga haka. Ibadan masu tsoro masu kwaɗayi kuke yi, wai a baku aljanna a tsare ku daga wuta. Mun fi ƙarfin aljanna, mun fi ƙarfin wuta. Bayan ita ibadar gaba ɗaya an gina ta akan rukuni uku: almahabbatu wal khawfu war raja. San Allah da kwaɗayin rahamar Allah da tsoron azabar Allah su ne rukunan ibada.
Kana bautan nan dan kana son wanda kake bautawa. Kana bautan nan dan wanda kake bautawa ɗin nan ya sa ka a rahamarsa. Kana bautan nan dan wanda kake bautan nan ya tsare ka daga azaba. Su ne rukunai uku na ibada: san Allah da kwaɗayin rahamar Allah da tsoron azabar Allah. Su ne rukunai uku. Da ka cire rukuni ɗaya a cikin wannan, to ibada bata ta kare. Sai kuma ya ce wa kaulihi wa man yaqnatu min rahmatihi rabbih illa ad-dallun. Babu mai fidda tsammani kuma daga samun rahamar sai kuma batacce. Wani kuma sai ya ji kai, na fa yi laifi, anya ko Allah zai mun gafara, ko ya faɗa a kansa ko kuma ya nuna wani ya ce kai, Allah ba zai ma gafara ba. Na taɓa jin wani irin masu wa'azin nan na caji da aka ce Allah ka shiri shugabanmu, ya ce a'a, su cuce mu, Allah ya shirye su. Wanda bayan ya zagi shugabanni, ya zagi shugabanni, so ne a baya ce Allah ya shirye su, sai ce a'a, shirye su, bayan sun cuce mu kuma Allah ya shirye su. Kaji shi shiriyan ma baya so, hasada yake musu a shirye su din ma. Wannan mai wa'azin da daga manzon Allah ya koyo wa'azi ba zai faɗi haka ba. Babu jikin da ya kai na manzon Allah, babu jinin da ya kai na manzon Allah, ba darajar da ta kai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma aka karya masa haƙori, aka fasa masa kai, jini ya zuba, ya dago kai ya ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiri mutane na, ba su san ni annabi ba ne. Wanda ya san annabi zai fasa masa kai, wanda ya san annabi zai masa rotse, wanda ya san annabi zai masa kwantan ɓauna ya je har gidansa da nufin ya kashe har gida. Ka ba annabi har gida kai kwantan ɓauna kana jira ya bacci ka kashe shi. Yace Allah ba su san ni annabi ba ne. Ya tafi Ɗa'if wa'azi. Bayan ya je Ɗa'if wa'azi, sai aka ya sauka gidan manya ya musu wa'azi, suka ce su ba su yadda ba. Ba ya isa ba, sai suka tara yara suka ce kai ku ta jifan wannan mahaukaci. Suka dinga jifan annabi alaihi salatu wassalam. Daga Ta'if ya taho jini na zuba. Mun je gona Addas inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ya faki. Har gonan mun je bakinta tana na har yanzu. Suka haɗu da Addas, shi bawa ne na Utuba, Utubatin Rabi'a da Shaibatu bin Rabi'a. Shi yake musu aiki a gonar. Za ga mafi yawa mutanen Makka da yake babu sanyi, babu ‘ya'yan itace ba sa fito a gurin, sai su je Ɗa'if su gona. Sai ya ga ya kawo annabi ruwa alaihi salatu wasalam, ya wanwanke jini, duk da ya ɓaɓɓata jikinsa, ya wanwanke jini. Sai ya kawo masa dabino a kwando da inibi. Ya ce masa ga ɗan wannan ka ci. Sai annabi sai ya ɗau ya ce bismillah. Sai mutum ya ce kai, shi ba nasare ne. Sai ya ce bai taɓa jin a wannan ƙasa wani ya ce bismillah ba. Sai annabi sai ya ce kai daga ina kake? Sai ce sunana Addas. Daga ina? Ya ce daga Ninawa. Sai annabi ya ce alƙaryar Yunusa bin Matta. Sai ce ya kai kasan Yunusa bin Matta? Ya ce ai annabi ne dan uwana, ni ma annabin Allah ne. Sai Addas ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Sai Addas ya musulunta. Sai ga mala'ika Jibrilu da shi da wani mala'ika, shi mala'ikan sai ta ɓaci yake sakkowa, saboda abu ɗaya yake kawai ya kashe mutane. Sai Jibrilu ya ce masa wannan da ka gani mala'ika ne mai kula da duwatsu, yadda kake sarrafa cingan haka yake sarrafa dutse. Allah ya ji me aka ce ma, ya ga me aka yi maka, amma yana so tunda kai aka wa, duk da saboda shi aka ma, kai ka ba da umarni a ɗau mataki a kansu, ka gaya mala'ikan nan me kake so ya musu, zai iya ɗauke dutse, kuma ga garin dama duk akan dutse yake. Sai da muka tafi kilomita 35 muna zagaye kan dutse, 35 kana zagaye akan dutse. Ga motoci an aje a gefe da gefe, ko mota ka za ta kasa sai a yi maza a tare ka don kar ta gangaro. Garin ba a sa AC, ba a sa fanka, ba ka da buƙatar su saboda iska ka wuce gurin da iska take da zafi. Hotel hotel ɗin da suke garin can ba su da buƙatar AC ko dutse.
Iska ce kawai ga ta nan natural take shigowa. In kai haka sai ka hango mota ga ta can a can ƙasa, ka ganta kamar ƙuda. Don haka ya ce in tumɓuke dutsen in jefa musu. Ana jiran umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kai mai wa'azi, ka je wa'azi, an koro ka da jifa da kaza da kaza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina sha'awar akasin haka. Mala'ika, kai ba a buƙatar aikinka. So nake Allah ya shirye su ko ya fitar daga cikin zuriyarsu shiryayyu, ka a halaka su. Ko nan uwaran nan da ya kira ni a waya ya ce, malam, ban ji daɗin shekaru 20 da ya wuce da ka je Potiskum aka jajjefe ku, aka yunƙurin kashe ku ba. Ya ce mu 'yan Potiskum duk sanda ka ba da labarin nan sai mu ji zafi, mu ji babu daɗi. Don Allah malam ka yafe mana. Na ce a tun ranar da aka yi abin, tun da aka abin nan ɗuna a asibiti aka ƙara min ruwa na farfaɗo. Na tambayi abokan tafiya na Malam Aliyu Kurna da Dr. Abdulkadir Kazaure da sauran wanda suka raka ni. Na ji su ma duk an samo su, ba wanda ya mutu. Na ce alhamdulillah, Allah ka yafe musu abin da suka yi mana. Ai ba za ka kwana da kana wa'azi ka je an ma duka kuma ka taho kana cewa Allah ya saka ma ba. In ka ga mutum yana wa'azi haka to ba daga annabi ya koyo ba. In daga annabi ka koyo, in irin nasa kake yi, to duk wanda ya cuce ka in dai akan hanyar wa'azi ne, to kawai ka yafe masa. Dama kai wa'azin ba kana yi ne dan lalle awa mutane azaba saboda kai ba. Kaga mutum yana da ruhin intiqam, so yake a kashewa ne, a bugewa ne, a dorawa na musifa, to ba daga manzo Allah ya koyi wa'azi ba, can ya koyo shi a tasha. Amma irin na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, to rahama ce a zuciyarka hatta ga wanda kuka saba da shi. Shi yasa ya ce wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallun. Ba wanda zai fidda tsammani daga rahamar mahaliccinsa. Aka jingina rahamar ga Allah, kuma shi bawan aka jingina shi ga Allah. Min rahamati rabbihi. Ka duba yadda rahamar ta taso daga rahamar Allah mahaliccin wannan bawan. Ma'ana ba za ka fidda rai daga samun rahamar Allah mahaliccinka ba sai in kai ɓatacce ne. Saboda ka ɓata ke jawo mutum ya ji ba za a masa rahama ba. Da haka mu muna sa rai za a yi mana rahama, amma muna tsoron zunubinmu. Wani ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil kaba'ir, an tambayi manzon Allah alaihi salatu wassalam akan manyan zunubai, fa qala ashirku billah, hada Allah da abokin tarayya. Wannan zunubin duk iyayenka kaka kuskura ka mutu kana yin sa. Kowane zunubi ka mutu kana yi, amma kaka mutu kana wannan, yana da hatsari shirka, saboda Allah ya gaya maka Qur'ani la ya gafiru an yi shirka bi. Wal amnu min makarillah, sannan mutum ya sa rai cewa babu wani tanadi na Allah, ma'ana duk tanadin Allah ɗin nan ka ji ka tsallake, ka shallake, ka wuce, ga sunan tanadin da yawa, duk abin tsoro ne. Za ka mutu da imani ko ba za ka mutu da imani ba, abin tsoro ne. Ƙarshen ka mai kyau ne ko mara kyau ne, abin tsoro ne. In an shiga kabari, tambayar da za a maka uku, za ka ba da amsa ko ba za ka ba da amsa ba, abin tsoro ne. In an tashi alkiyama, wasu za su yi gumi iya cikinsu, wasu gumi iya ƙirjinsu, wasu gumi iya bakinsu, wasu gumi ya shanye su, wasu na inuwa al'arshi. To a ina kake kai? In an zo da sikeli, wani aikinsa dun na lada ne, wani aikinsa dun na alhaki ne. Wani yayi alhaki da lada amma ladan ya fi yawa, wani yayi alhaki da lada, wato alhakin ya fi yawa, wani ladan ya fi yawa, wani kuma kai ɗaya. To a ina kake kaso? An zo da sikeli cikin biyar ɗin nan, kai yaya sikelin ka yake? Tunda baka hango lahira ka ga wai ma abin da kake an karɓa ba ko ba a karɓa ba. Hasanar ka ce mai rinjaye ko sayi akka, ba fa a nuna ma sai ka je can. Sannan za a sa siraɗi. Siraɗi ɗin nan, wato wani zai wuce kamar walƙiya, kai ne, wani zai wuce kamar haske, wani kamar Akan doki, wani akan kama akan raƙumi, wani kama yana tafiya a ƙasa, wani yana rarrafe, wani yana jan gindi. Wani zai wuce, wani zai faɗa. Kana cikin wanda za su faɗa ko kana cikin wanda za su wuce? Kana cikin wanda za su tafi aljanna kai tsaye, ko kana cikin wanda sai ya biya ta wuta saboda wasu manyan kurakurai da bai samu gafara a kansu ba, ya yi zaman wasu shekaru a wuta, an kankara waɗannan zunuban kafin ya wuce aljanna? Ko kuma kana cikin wanda in sun faɗa ma ba za su fito ba har abada? Duk waɗannan abubuwan ka shallake su kawai, ka kai kanka bakin aljanna, ka shigar da kanka, sai ka ce taka ce. Ka ɗauki Allah abin wasa. Akwai tabi'in da ya ce ko na je ƙofa aljanna ba zan fitar da tsoro ba sai na ji ƙafa ta ɗaya ta shiga. Abin da ya sa kuma nan ma zan fitar da tsoro saboda na san Allah ba zai fito da ƙafa. Amma in dai ban ji ƙafa ta ko ɗaya a ciki ba, to na san tayewa na yi wani abin da za a iya fasawa. Ko na cin waɗanda suka yi riya, suka yi aiki don Allah, suka yi aikin Allah don duniya, sai a ce a kai shi aljanna a nuna masa, sai ya ganta a dawo da shi. Yadda shi ma nuna mutane, shi ma a nuna masa. Ce to amma na ji kafata ta shiga, an ce udkhuluha bi salamin to aminin, to shikenan na san komai ya wuce. Amma kawai ka zo kana laifi kuma kana sa rai. Masu laifin ne fa suke cewa babu komai. Sahabbai sun kwana suna sallah kuma sun ƙarasa da istighfari. Kanu qalilan minal layli ma yahja'un wa bil asharihum yastaghfirun. Nana Aisha ta ji wata aya ta ce, me ake nufi da wannan? Ce su ne waɗanda suna aikin lada suna tsoron ko ba a karɓa ba. Kana aiki mai kyan, amma duk da haka kana tsoron wai mai kyan an karɓa ko ba a karɓa ba. Amma wani laifi yake kuma yana jin sai ya wuce. Wani kuma ibadarsa ta sa masa takama, yana jin ai mu ne na Allah, mu ne a gaba, mu za mu wuce, mu za mu haye, mu za mu tsallake, saboda mun riƙe wasu kalmomi da muke faɗa wanda wani ya koya mana. To kalmomin ne za su sa mu wuce. Ya ma manta da Allah. To ko me ka faɗa ma kana da tabbas an karɓa? Da wa kuka yi magana ya ce maka kai ɗan aljanna ne? Hanyar samun aljanna ɗaya ce tak, in dai za a faɗi sunanka kuma ta wuce. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne zai nuna kai ce ɗan aljanna ka sha. Amma babu wani mutum a duniya da ya isa ya ba da aljanna in ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi sa al'asharatul mubashsharuna bil jannati. Annabi shi yake cewa na dan aljanna ne, to ta ya sha. Amma wani mutum da shi ma bai da tabbas dan aljannan ne, shi ma fa a cikin rububi yake. Kai ma kuma ya ƙara jefa ka a rububi, yana cikin ruɗani ya jefa ka a ruɗani. Kana makalla ba a wasa da lahira. In a duniya mutum ya maka cuwa-cuwa sai ka gane shi gobe ka gyara, amma a harkar lahira ka riƙe Allah, ka bi manzon Allah. Wannan dai kalmar guda biyun nan kan mu shallake su. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ka tsaya nan. Wani malam ya gaya mana, ce malam ga ƙungiyoyi nan birjik, ga ɗariƙu nan birjik, ga waye nan birjik, wanne za mu yi? Ce kaga mai kiran sallah me yake cewa? Muka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah. Ce to tsaya a nan, tsaya nan. Duk inda za a juya kakka rabu da Allah, kakka rabu da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk abin da aka ce na annabi Muhammad ne riƙe, kakka wuce nan. Duk ragowan ba tabbas, wannan shine tabbas. La ilaha illallah muhammadur rasulullah, tsaya nan. Wal amnu min makarillah wal ya'su min rauhillah, da kuma fidda tsammani daga samun rahamar Allah. Rauhu a nan yana nufin rahama, wa rauhun wa raihanu. Wal amnu, da kuma amincewa min makarillah, daga tanade-tanaden Allah. To kai hankali. An ibn Mas'udin qal akbarul kaba'ir al ishraku billah, mafi girman laifi hada Allah da abokin tarayya. Wal amnu, da kuma wato amincewa min makarillah, daga shirin Allah ko tanadin Allah, shine ma'anan makar, kulla wani abu da baka san me zai faru ba. Wal qunutu, da kuma fidda tsammani min rahmatillah, daga rahmar Allah. Wal ya'as, da fidda rai min rauhillah, daga rahmar Allah. Rawahu Abdurrazzaq.
Fi masail al'ula: tafsir ayatul Araf, waccan aya ta farko, afa aminu makarallah fala ya'manu makarallah illa alqaumul khasirun. Tafsir ayatul Hijr ita ce wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun, aya ta 56. الثالثة شدة الوعيد لمن في من أمن مكر الله, tsananin uquba ga wanda ya amince wa tanadin Allah, ya ji wai ba abin da zai faru, ya haye, ya haure, ya tsallake, ya sha. Allah ka sa mu sha. Wai ya sha, ya sha meto. Arabi'a shiddatul wa'idi fil qunuti, sannan tsananin uquba ga wanda ya fidda tsammani cewa ba za a muku rahama ba, ko shi ba za a yi masa ba. Ƙara ma ka ce kai ba za a yi maka ba, amma ka kalli jama'a dan suna laifi ka ce wai ba dan aljanna a ciki, duk kowa dan wuta ne. In ka ji mutum yana irin wa'azi irin wannan, to maza ka tashi daga gurin, ba ka ba sai je ya cire maka dan abubuwan da kake ji na daɗi a kanka, da sa ran da kake yi, da kwaɗayin da kake yi. Ko masu wa'azi kala biyu ne, wani mai wa'azin zai ta kwantar maka da hankali, ko mai kai sai ce ba komai. Wani kuma ko mai kai sai ce akwai matsala. Kai sallah, kai sallah, kai sallah, ce ina kai rahama Allah wasa ce, ya firgita ka, ya hana ka bacci, ya hana kaza. To a kadaran kadaha, tsaka-tsaki, al'amnu wal khawf. Babul imani billah as-sabru ala aqdarillah. Yana cin imanin Allah jure maƙaddarar Allah. Mun ce haƙuri kala uku ne. As-sabru ala al-awamir hatta tu'adda. Mu yi haƙuri da umarne-umarnen Allah har sai mun yi su yadda yake so. Wal amru anil mahzur hatta tujtanab. Mu nisanci laifi, mu yi haƙurin barin laifi, haƙurin bin Allah, haƙuri ga barin saɓon Allah, da kuma haƙuri akan ƙaddara mai raɗaɗi. Abin da ake kira ƙaddara mai raɗaɗi, abin da ba sa hannunka a kai. Kawai Allah ya turo ma ciwo ko larura ko baƙin ciki ko karaya arziki ko jin rauni ko kawai ka ji ba daɗi. Allah fa wato ka bi shi kawai ka so shi. In ya ga dama sai ya baka kuɗi, ya baka mulki, ya baka ilimi, ya kore maka komai, sai ya cire maka jin daɗi. Sai ga mutum ya ce wai ni fa wato ga kuɗin amma bana jin daɗi. Allah ya cire daɗin. Wata ran kuma sai ya hana ka duk waɗannan, sai ya sa maka jin daɗi a ranka, a ganka kana murmushi, kana dariya, kana fara'a, a auna ka baka da kowane ciwo, kuma baka da ko sisi, ba hawan jini, ba shuga, ba kaza, ba kaza, auna ka lafiyar kalau amma baka da ko sisi a jiwo. Wani kuma auna shi a ga ciwo 50, kowanne a bashi magunguna. Akwai wanda ya ce min da jakan magani yake yawo, akwatinsa biyu, ɗaya ta kaya ce, ɗaya ta magunguna. Da drugs ake tashi, da drugs ake wuni, da drugs ake bacci. Shi sa wannan abin da ake kira jin daɗi, Allah ke kawo shi, amma ba kuɗi ke kawo su ba, ba mulki ke kawo shi ba, ba karatu ke kawo shi ba. Wani mai arziki ya taɓa gama ya ce wallahi kaga malam, jin daɗi na yanzu guda ɗaya nake yi a duniyan nan, in baka ka ce ka gode in ga kana murmushi. Amma ni akan kaina in na ci bana jin daɗi, in na sha bana jin daɗi. Likita ya ce in daina kunna AC, da an cire na gidan. Ya ce ka a kawo min gishiri, ka a kawo min kanwa. An ce a cire mai a cin abinci na, a cire nama, a cire sanyi, da an cire firji gaba ɗaya da fanka da AC duk an cire su. Kuma an ce ka a masa abinci da mai, kada a yi da gishiri da kanwa, kada a yi ci yaji. Na'am, irin nakotin ɗin nan, irin su gora su kaza su kaza, an ce ka a ci, ka a sa magi, ka a sa kaza. Sai ganyayyaki, kayan marmari irin wanda awaki suke ci ɗin nan. Ga arziki kana kallo, amma kuma duk dokoki sun zo sun hana ka sarrafa su. Kuma dokokin nan ana maka ne don ka ƙarasa da idanka, ka ƙarasa da ƙafarka, ka ƙarasa da jikinka.
Kai hatta iyalinsa sai da aka yi masa doka cewa mu'amalarka da iyalinka sau ɗaya a wata 3. In kai duk wata kai ɗaya, to zai iya shafan lafiyarka. Shekarunka sun kai yanzu wannan abin ma ka ƙyale shi. To me kake to me daɗin ne? Ce kai sallama, ka ce Alhaji ina da damuwa, me damuwarka? Ba ka za ka ce amma na gode Allah saka alheri. Kai ya baka ka je ka ci naman, to sai ya ji daɗin cin naman da kai kai ta hanyar arzikinsa. Kai ya baka ka je ka sha gishirin, ka sha sukarin, ka sa esin, to sai shi sai ya ji daɗin da kai ka ji saboda ya faranta maka. Wannan jin daɗin kuma shine jin daɗi mafi jin daɗi a duniya. Allah ya sa ka yaye ma wani damuwa, kai ma Allah ya yaye mata ka. Wa qaulillahi ta'ala wa man yu'min billahi yahdi qalbahu. Wanda duk yayi imani da Allah, to Allah zai shiryar da zuciyarsa. Qala alqamatu huwa ar-rajulu tusibuhu al-musibatu. Shine mutumin da musifa ta afka masa, fa ya'lamu annaha min indillah, sai ya san wannan daga Allah ne, fa yarda, sai yarda, wa yusallimu, ya miƙa wuya. Ce wannan abu daga Allah ne, Allah ya yi mana. Yanzu rakinmu ya yi yawa, kusan duk musifa da ta faɗo mana sai mu kauce mu jingina ma wani, jingina ma wancan. Shi yasa ai tunda dai wani kuke jinginawa, to ma ga ranar da za a fita. Shugaban da ya wuce duk bala'in duniya kun jingina masa, kun ce Allah ya kawo wani, shi ba zai haka ba, sai Allah ya kawo wani, sai aka fi shan wahala. Inda za ku ci gaba da jingina wa mutane musifar ku, to a wallahi ba za a fita ba. Sai ranar da aka yadda akwai laifin mu a ciki, mun bar Allah. Tunda mun bar Allah, mu miliyan 102 mutum ɗaya ba zai iya fidda mu daga cikin masifa ba wallahi. Mu miliyan 200 nan, mutum ɗaya ba zai iya mana arziki ba, mutum ɗaya ba zai iya fitar da mu daga masifa. Allah ne kaɗai za mu koma gare shi, mu gyara halayenmu, mu gyara ɗabi'anmu, mu gyara halayenmu, mu cire son zuciya. Ko mutum ɗayan za mu sa, mu sa wanda muka tabbatar mai ƙaunanmu ne, mai sanmu ne, mai imani ne. Ma mutum ya zo ya maka sallama, ya ɗauki kuɗi ya baka, ya karɓi ƙuri'arka, ya tafi da ita, kuma ka ce kana son jin daɗi, za ka ji daɗi da abin da ka siyar. Power a hannunka take. Sai wani ya zo ya maka sallama, don Allah power nan taka ba ni, sai ka ce nawa za ka siya. Kuka yi ciniki, ya ɗauko kuɗi ya baka, ya karɓi fawar, kuma sai ka ce to wannan kuɗin da ya baka ya sai fawar da ke hannunka, sai fa ya mai da wannan kuɗin ya ci riba tunda business yake yi. Sai business yake. Kai kuma kana da abin siyarwa, ya zo har gidanka ya sallama, ya ce da Allah ba ni fawon nan taka, ka miƙa fawar. Da ka miƙa masa fawar, shi ko business yake, sai ka miƙa masa ƙasar, ka miƙa masa kuɗin ƙasar, ka miƙa masa tsaron ƙasar, amma fa siya yayi. Sai da ya fara nannagarka, ka cinye ɗan abin da ya baka, ka lashe ɗan abin da ya baka, ka tanɗe abin da ya baka, sai kuma ka zo ka ce wai ina aiki. Aiki me za a ma? A maka aiki? Kai ma ka san ƙarya kake yi ai. Ka siyar da ‘yancinka, ka sayar da damarka, an yaudare ka. Kuma ana ta nanatawa, a nanata, a nanata, a nanata, abu ɗaya ake ta nanatawa. Saboda haka a koma ga Allah, koma ga Allah kawai. Huwa rajul tusibuhul musibatu, mutum ne musifa ta afka masa, fa ya'lamu annaha min indillah fa yarda wa yusallim, sai yarda ya miƙa wuya. Wa fi sahih Muslim an Abi Hurairata anna Rasulullah qala ithnani fi an-nas huma bihim kufr, abu biyu kafirci ne. Adda'anu fi nasab, sukan nasaba, kai dan waye, waye babanka a garin nan, ku kabilu, sukan nasaba, kai ma fa kabilan ne, amma dan renin wayo saka kalli wani ka ce kabila ne.
Wai ka ci mutuncinsa kenan. Wannan mutum ai kabila ne ko sabon musulunta ne. Abu ukun nan in ba mu cire su ba, to muna da ɗabi'un jahiliya. Na farko, idan mutum ya yi laifi, wani ya riƙe laifin ko bayan shekara 10 yana nan riƙe da shi. Sai wata ran wani abu ya taso, ya zama babban mutum ko ya ci zaɓe ko ya zama wani hamshakin mutum, shi ne fa yana yaro, shi ne fa yana yaro aka taɓa kama shi da wata yarinya, Allah shi ne wallahi. Saboda ya riƙe abin da ka taɓa yi kana yaro, to sai ta binka da shi. Duk ayyukan da ka yi a baya a gurinsa duk ba su shafa wannan ba. Ko ba haka ake ba? Ko kuma a ce babanka zuwa ya karɓi musulunci a unguwarku, a wajen kakanninka, sai a riƙe. Tubabbe ne. Tubabbe ne. Allah, wallahi, ai babansa ma tubabbe ne. Iyayensa duka tubabbu ne. Tuba fa, tuba. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun. Allah ya da a tuba ma kowa ya zama tubabbe, amma gashi wani kana sukan wai ya tuba. To sai na Abubakar, Umar, Usman, duk sahabban nan ba tubabbu ba ne? Duka ba tuba suka yi a hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba? To yanzu kalmar tubabbe ya zama abin suka, ya zama abin batanci kawai dan sun karɓi musulunci. Kai da aka haife ka a ciki ma, shi by choice ne, kai by birth ne. Da ba da haife ka a ciki ma ba za ka yi ba. Shi ko barin wani abu ya fa dan Allah ya zo ya canza addini, amma sai ka dinga masa kallon tubabbe. Haka nan idan mutum aka gano asalin su Yarabawa ne ko Nyamurai ne ko waye, sai a ce kabila ne. Ko wanda ya zo zai auri wata yarinya, mala yarinya ta haddace Alkur'ani, ta yi digiri, da ya je sai babansa ya ce wa shi ba za a aure ta ba saboda kabila ce. Wace kabila? Shi baban nasa ba kabila ba ne? Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. To at-ta'anu fi nasab kenan. Wan niyahatu 'alal mayyit, da kuma an mutuwa a kasa haƙuri, ai ta ihu, ai ta ihu, ai ta kuka, ai ta kururuwa. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam duk jaraba da zaka gamu da ita ya wuce ta. Sai da aka yi masa mutuwa nau'i 10. Duk wata mutuwa da za a yi maka taimaka ciwo, an wa manzo Allah irinta. Na farko dai bai ma ga mahaifinsa ba kafin ya zo duniya ya rasu. Ko mahaifin nan nasa bai ban masa ƙani ko wa ko ya ko ƙanwa ko shaƙiƙiya ko li'abbiya ko li'ummiya ba. Shi kaɗai ne manzon Allah alaihi salatu wassalam a wajen babansa, shi kaɗai ne a wajen babarsa. Babarsa bata taɓa auren wani ba sai babansa, babansa bai taɓa yin aure ba sai babarsa. Da haka ɗan lintal suka haifa a duniya. Amma kafin ya zo duniya mahaifinsa ya rasu. Ya zo duniya da shekara 6 mahaifiyarsa ta rasu. Bayan shekara ya kai 8 kakansa ya rasu. Ya ga rasuwan mahaifi, ya ga ta mahaifiya, ya ga ta kaka, ya ga ta mata, matansa biyu sun rasu, ya ga ta ‘ya'ya guda 6, ya ga ta ammomi Hamza, ya ga ta abokai 70, ya tada manyan abokansa 70. Wani zai ce, ya Rasulallah, garinmu za su karɓi musulunci, ka turo mana masu wa'azi. Ya ce, wane da wane da wane da wane, ku tashi ku je wa'azi garin can. Aka yi gayya na mutum 70, sai aka yi musu kwantan ɓauna. A 70 ɗin na mutum ɗaya ne ya dawo. Aka zo a ga Annabi cewa sahabban nan da ka tura mahaddatan Qur'ani, alarammomin nan ƙurra, an share su gaba ɗaya. Ba wanda aka bari da rai sai wanda ya kawo labari. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kunuti wata guda yana la'antar kabilar. Dan da na shiga Maka na tambaya wai ina kabilar abin nan Zakawan da Ri'il da wa, aka ce ai ba a jin su, tunda Annabi ya la'ance su gaba ɗaya sun wuce. Saboda su abin da suka yi ba Annabi suka wa ba akan kansa, addini suka so su kashe. Su 70 haka a gabansa a yaƙin Uhudu, hayan suna na a kwance, sahabbansa 70 aka kashe su. Wace mutuwa aka gani fiye da wannan? Ɗansa na ƙarshe wanda ya rasu, Ibrahim, watansa 18, sai ya bayar da yayansa a gidan wani mutum maƙeri. Sai aka zo aka ce masa yaron nan fa yana jin jiki. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya zo gurin, Ya ɗauko yaron ya ga yana shakuwa ta fitar rai. Sai hawaye ya fara zubowa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har ran yaron ya fita. Sai Annabi ya ce inna al-ayna la tadma wa inna al-qalba la yahzan wa la naqulu illa ma yurdi ar-rabb wa inna li firaqika ya Ibrahim la mahzunun. Ice zuciya tana jin raɗaɗi in ta rabu da masoyi, ido yana kwararar da hawaye, amma bakinmu ba zai faɗi kalmar da za ta jawo fushin Allah ba, sai wacce za ta jawo yarda Allah. Ce haƙiƙa na ji zafin rabuwa da kai Ibrahim. Shikenan an wuce gurin. Wani musifa ta zo masa bai iya karɓar ta ba, sai duk ta ruɗa shi, ya ta ihu ya ta kuka kamar shi ma zai mutu, kamar bai san wannan ranar za ta zo ba. Shi yasa ba a san ai ta ihu ai ta amma a zubar da hawaye wannan ba laifi, soyayya ce, ƙauna ce, sabo ne. Amma ai ta ihu na shiga uku na lalace, ai ta birgima, ai ta yaga riga, ai ta yakushin jiki. Wasu guraren ma har biki ake, har ɗauko haya masu hakan ake. Sai a ce ai ba a masa kokan da ya dace ba. Mata sun mai da shi biki. Yo ke da babanki ya mutu ma a biki kukan da ya wuce awa ɗaya ba, ni ko sai da ne masa na awa 6. Ita ce kwana na cir ina kuka. A ce eh lalle ya cancanci a yi masa kuka. Shi sa wata ustaziya da babansu ya rasu, sai na same ta ita ma tana ta ihu tana ta kuka. Sai da aka fito ce ke duk wa'azin da aka yi miki, tace malam in ban yi ba ta za a yi ma murna nake da mutuwarsa. Mu mata kun san ko kun mana wa'azi lokacin aikata wa'azin ya zo manta shi ake. Tace yanzu duk ƴan uwana da ƴan uwana duk suna ta kuka, ni aka ga bana yi, sai ya zama abin gori. Sai a ce mun da babanmu ya mutu ita ko kuka ma bata yi ba. Wani ma ita ce wataƙila ma murna take da mutuwarsa. Daga na an maka illa a dangi. Shi yasa ni ma na dage na casa ina istighfari. Ina ihu ina istighfari don kwaci kaina. Biki ne to ba ta ba sai a ce ta yi, ko ma a ce ita ta kashe shi ma. Duk za a iya juya wannan. Ko a ce murna take yi ya mutu, ko a ce bata damu da mutuwarsa ba, ko ma a tuhume ta a ce anya ko ba ma ita ta kashe baban ba. Sai wani ce ita ce. To daga nan an shiga layi. Walahuma amin ibn Mas'ud marfu'a laysa minna man daraba al-hududa, baya cikin mu mai marin kumatu, wa shaqal jiyuba, mai yaga wuyan riga, wada abi da'awar jahiliya, da mai cewa mun shiga uku mun lalace. Wani Anas qal idza arada Allah bi abdihi alkhaira, idan Allah yana nufin bawansa da alheri, ajjala lahu aluqubata fid dunya, sai ya gaggauto maka da tsanance tsanancenka a duniya. Haka wani sai ya ɗauka in an kai tuntube, ka ji rauni, ka yi hatsari, sai ya ɗauka Allah baya son ka. Ya ce gashi nan ma sai hatsari yake ce Allah baya son sa. Ashen Allah yana son ka sai ta gaggauto maka da musifa ka ta kare a duniya, wani ya zage ka, wani ya mutu mutuncin ka, ai tai ai tai da duk saboda ka je lahira an gama komai. Wani ga sumul lafiyar salau, yana ta cutar mutane, Allah ya isa sai ƙara fari yake, ana masa Allah ya isa sai ƙara kyau yake, ana masa Allah ya isa sai ƙara burin ƙasa yake, har sai ya burin ƙasa ya dinga cewa mu fa Allah ya isa a gurin mu gadon kwanciya ce, gama Allah isa ko mu hau mu kwanta, Allah ya isa bata mana komai. Saboda ya ji lafiyar salau, bai san wa umli lahum inna kaidi matin ba, bai san talala Allah ba. Ya ga yayi cuta, yayi cuta, an ƙara masa lafiya, yayi cuta, yayi cuta, an ƙara masa kuɗi, yayi cuta, yayi cuta, an ƙara masa tsawon rai, yayi cuta, yayi cuta, ba ciwo a jikinsa. Sai ce kun gani talakawan da suke te mana Allah ya isa, da wanda muka cuta da wanda muka zalunta, duk ba te mana amfani saboda ƙara kyau muke yi. Da ko ne ce ni akan Allah ya isa ma nake kwanciya, bacci na kuma tashi lafiya. Ana ziga shi sai kai ya ka ci Allah ya isa. To shine annabi ya ce to ba haka ba ne. Idza arada Allah bi abdil khaira ajjala lahu al-uqubata fi dunya. Sai Allah gaggauto maka musifusi ta samun ka, ana kankare ma zunubi, ana kankare ma zunubi, ana rage maka alhaki, sai ka je lahira abu ya ragu. Wa iza arada bi abdihi sharra, idan ku Allah yana nufin sharri da kai, ma'ana kishiyan haka, amsaka anhu bi zambihi, sai ya sake ka da zunubinka, hatta yuwafiya bihi yawmal qiyama, haka zo da abinka ranar kiyama niki niki, ko ɗaya ba a kankare ba.
Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam inna izamal jaza'i ma izamal bala'i. Wato babban sakamako yana zuwa ne da babban jarabawa. Manya-manyan jarabawa sukan zo da manya-manyan sakamako, ƙananan jarabawa takan zo da ƙananan sakamako. Zaka Allah ka maka babbar jarabawa ka tsallake, to darajar ka sai ta girma. Isa babbar jarabawa ko ba kowa ke iya cinye ta ba. Isa muke cewa wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbar hammina, wala mablaga ilmina, wala ila an-nari masirana. Wa inna Allah ta'ala idza ahabba qauman ibtalahum. In Allah yana son mutane sai ya gwada su. Famar radiya, wanda iyarda, falahu rida, sai ya samu yarda Allah. Wa man sakhita, wanda ya fushi, falahu suqtu, sai fushi ya hau kansa. Hasanahu Tirmizi fi masail al'ula tafsir ayat taghabun wa man yu'min billahi yahdi qalbahu. An fassara shi da cewa mutum ne musifa ta same shi sai ya yarda cewa daga Allah ne. Athaniya anna haza min al-iman billahi, hakan yana cin imani da Allah. Athalisatu at-ta'nu fi nasab, sukan nasaba, ka dinga sukan nasaban wani kana wulaƙanta shi, kana ga ba komai ba ne, ba dan gari ba ne, ba kowa ba ne, shi banza ne, kana wulaƙanta mutane. To wannan ka gamu da duk mai wulaƙanta mutum sai Allah ya wulaƙanta shi wallahi. Da Allah ya ce walaqad karramna bani adama, ba da zaka ka zo kana wulaƙanta jama'a kuma kai daraja. Arabi'a shiddatul wa'idi, tsananin narko fi man darabal hududa, ga mai dukan kumatunsa, wa shaqal jiyuba, da mai yaga wuyan riga, wadda abi da'awal jahiliya, kuma da mai wato da abi da'awal jahiliya, irin wannan mun shiga uku mun lalace. Alkhamisatu alamatu iradatu la bi abdul khaira, idan Allah yana nufin ka da alheri to sai kaga jarabawa ka duk tana samun ka a duniya, ayi a nan a ƙare. Athadisa iradatu la bi sharra, idan Allah yana nufin ka da sharri to sai ya bakka da sabanka da laifinka, ba ciwo ba zazzaɓi babu a wata alama, duk komai garau garau, jikinka garau, komai ka taba arziki, ba ka da wata larura, kuma ba bin Allah kake ba haka, saban Allah kake kuma yana ƙara ma. Da ma bin Allah kake sai a ce watakila Allah ne baka lafiya don ka ji daɗin bauta masa, amma laifi kake, sabo kake, taɓargaza kake yi, amma kuma lafiyar ka ƙaruwa take. Sabi'atu alamatu hubbillahi lil abd, alaman ba Allah yana son bawa to ba wai sai ya zo ya ta shin daɗi a duniya ba, a'a, a nan sai ya sha wahala, kamar yadda annabawa sun fi kowa a wajen Allah, amma ko me suka samu a duniya? Athamina tahrimus sakhat, an haramta mutum yayi abin da zai jawo masa fushin Allah. Attasi'a sawabur rida bil bala'i, ladan da zaka samu da kabaki in ka yarda da jarabawa Allah ka kuma ci jarabawar. Haka Allah ba mu ikon cin jarabawa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.